Duk mutum za ka faɗi kamalarsa, ka faɗi kamalarsa, kana zuwa daidai wani waje sai ka ce sai dai. To a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu sai dai, komai nashi cikakke ne. Saboda haka ido, kamar yadda Hassan yake faɗa, ido bata taɓa ganin abu mai kyau da jamala irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo maganar hanci, ba abin da hanci yake so irin ƙanshi. Ƙanshi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa ganin irinsa ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙanshinsa ba na turare ba ne. Wane turare? Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yaro ya je gabansa ya ɗora hannunsa akan yaron, to a wannan ranar duk inda yaron ya shiga sai an gane wannan ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin za a dinga jin ƙanshin manzo Allah a jikinsa. In ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya je unguwa, to duk layin da ya bi sai an gane manzo Allah ya wuce ta nan, saboda ƙanshin da layin zai dinga yi. Allah bai taɓa sa masa wani abu na ƙazanta a jikinsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Idan kuwa wato kunne ne, shi kunne ba abin da yake so irin ya dinga ya ji zance mai daɗi, ya ji fasaha, ya ji balaga, ya ji misali, ya ji hikima. Ba a taɓa yin kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Shi da kansa yana cewa utitu jawami alkalim, ni magana ta anan ba ni in yi magana ƙwaya.